أدفن يؤرقني حبك ليلي وكيف لا.
Duniyar mutuwa kashi na huɗu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dukkaninmu sai hankulanmu ya karkata ga wasu mala'iku da muka ga sun zo sun wuce, suna masu matuƙar sauri, ɗauke da wata ruhi mai tsananin ƙamshi. Inda na shaƙi ƙamshin muski da ban taɓa shaƙar tamkarsa ba a rayuwata. Na ce wa mala'iku, wane ne wannan? Ni dai banda na san cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen annabawa, da na ce wannan ruhin annabi ne, saboda rakiyar mala'iku da na gani sun mata da ƙamshinta gami da yadda suke riƙe da ita cikin girmamawa da kuma karramawa. Sai suka ce, wannan ruhin shahidi ne da ya yi shahada a Falasɗin. Ɗazun nan Yahudawa suka kashe shi yana mai kariya ga addininsa da kuma garinsa. Hakika Allah ya sa yana da yawan ibada, gashi mujahidi. Sai na ce, kai cona, ina ma a ce na yi mutuwar shahada ne. Ba a jima ba sai na ga wasu mala'iku ɗauke da wata ruhi a bar ƙyama, wani wari mai ɗoyi na tashi daga gare ta. Sai na ce, waye wannan? Sai suka ce, wannan mutumin Handusa ne, yana daga cikin masu bautar shanu, ya mutu ba da jimawa ba bisa tsawa da Allah ya turo musu. Sai na gode Allah bisa ni'imar da Allah ya yi wa musulmi. Sai na ce musu, wallahi duk yanda na karanta waɗannan abubuwa ban yi zaton su haka ba. Sai mala'ikun suka ce, busharar ka da alkhairi, amma ka sani al'amarin da ke gabanka mai tsayi ne. Sai na ce, ina mamaki, yaya kenan? Suka ce, duk za ka ga hakan, sai dai muna so ka kyautata zatonka ga Ubangijinka. Muka wuce wata jama'a ta mala'iku, muka yi musu sallama, sai suka ce, waye wannan? Sai mala'ikun suka ce, wani mutum ne musulmi, ɗazun nan ya yi hatsari, sai Allah ya umarce mu da mu je mu ɗauko ransa. Daga mala'ikan mutuwa sai mala'ikun suka ce, lalle Allah mafi ni'ima ne da karamci ga musulmai, domin su alheri ne kuma alheri ne ƙarshensu. Sai na cewa mala'ikun nan guda biyu, su wane ne waɗannan? Suka ce, waɗannan mala'ikun su ne masu gadin sama, kuma su ne masu wurga Shahab, wato taurari da ake jifan aljanu da su ga shaidanu. Sai na ce, lallai halittar su mai girma ce. Sai suka ce, ai akwai waɗanda ma suka fi su girma. Kash, ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda abun zai wakana. Domin mu san cewa wannan labari da muke kawo muku kuna jin daɗinsa, ku danna liking sannan ku danna subscribe. Mun gode.